Me yasa zai karanta wannan littafi? Ai baka isa karanta wannan littafi, ai baka da ilimin da zaka karanta. Ana ta dai magana, kowa na faɗin albarkacin bakin shi game da wannan abu. Akwai a Farfesa Mansur Isa Yalwa, shi ma ya hito ya faɗi albarkacin bakin shi da shawarwari da tsawatarwa, wai bai isa ya sa wannan littafin ba ya karanta. To ni abin da nake gani game da wannan bawan Allah Dr. Jamilu, Allah saka mai da alkhairi. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya ballighu anni walau aya, ka isar da saƙona ko na aya guda ka sani. Shi ka kaddara Dr. Jamilu bai iya ba, bai san yadda zai karanta da shi ba. Idan ya karanta wato abubuwa guda 10, sai guda uku suka zama akan kuskure, bai yi daidai ba. Kai ka kaddara guda biyar suka zama bai yi daidai ba, guda biyar ya yi daidai, an ƙaru da Allah bai kyauta ba. To menene kuma na faɗa a ciki? Amma mutane sai kumfan baki suke yi, sai malamai kumfan baki suke yi. Me yasa ya zai karanta? Me kai ya karanta? Ai baka isa ka karanta wannan littafin ba. Kuma ana ta kumfan baki, suna jefa mashi wasu maganganu, har ma ana cewa ɗan bid'a, ɗan bid'a. Ni ban gane irin wannan magana ba. Shin shi idan ba zai iya karanta shi ba, ai ya sani. In zai iya kuma ya sani, ya san nauyin shi, shi ya san nauyin shi, zai iya karanta ko ba zai iya ba. Ni kira na ga malaman Najeriya gaba ɗayansu da ma na kewaye, don girman Allah su yi haƙuri da irin wannan matsalai. Kowa yana yi ne gwargwadon abin da yake iyawa. Idan zai iya karantawa ya karanta, duk ba shi ba kowane irin littafi zai karanta, in yana iyawa ya karanta. Kaɗai abin da zan gaya wa malaman shine su yi mashi gyaran da za su yi mai inda suka ji ya ɓata. Su kira shi ce kaza da kace a'a ba haka nan ba ne, kaza ne. Ka san galibin malamai a yau wato suna nan da yawa waɗanda ba sa son a ce kowa sai su, kowa ma ba su son ambata sai su. Su ne masu da'awa, su ne manya, su suka san daidai, kowa bai san daidai ba. Su ke ɗora mutane bisa hanya, don haka ba su yarda kowa ya ce komi ba. Wannan ni ina ganin kuskure ne gaskiya, ina ganin kuskure ne. Idan ya karanta harafi ba daidai ba, ko ya aje wasali inda ba daidai ba, ko ya yi fassara wanda bata dace ba, a kira shi ta waya a ce kaza da kace ba haka nan ba ne kaza ne, kaza da kace ba haka nan ba ne kaza ne. Amma wannan da ake yi ba taimaka mishi ake ba, ba taimakawa bace ko alama, ba taimakawa bace. Wato ai gwargwadon dai karatu dai ko dai yaya yana da shi, ko da bai kai kamar naku ba yana da shi, ko da bai kai kamar naku ba yana da shi. Kun yarda cewa yana iya karantarwa, amma wannan littafin ne ba zai iya karantarwa ba, to yana da karatun kenan. To bai dace ba a hana shi, mutum ya yunƙuro zai abin alkhairi kuma a hana shi. A khairu sahibi man idza zakarta Allah a'anaka, wa idza ghafilta aw akhata'ta nasahaka, wa idza nasita zakaraka. Wannan shine ka'ida a wajen karantarwa. Shine ai su ba shi ƙarfin gwiwa, su ƙarfafa shi. To sai su yi ƙoƙari su ba shi ƙarfin gwiwa, su shajja'a shi. In ma karatu suke so ya koma a zaure, su shajja'a shi ya koma zaure ya karatu. Yana karantarwa, yana karatu. Ba shine ba ka je ka karanto ka zo ka karantar, ai shine daidai. Amma sai wasu ma zagin shi ma nake jin suna yi, su ma zagin. Wannan media wato tana da alkhairi, tana da sharri, tana da alkhairi, tana da sharri. Da haka ni ba na goyon bayan irin wannan gaskiya tsakanin da Allah, ba na goyon bayan irin wannan. Da haka ni ina mashi addu'a Allah saka mai da alkhairi, irin ƙoƙarin da yake Allah saka da alkhairi. Domin na fahimci wasu malaman ba sa son kowa ya ce ƙala sai dai su, ba sa so ko alama. Da haka wannan ba musulunci ba ne gaskiya, ka ce sai kai.
Ba in wani ya faɗi bai daidai ba, in wani ya faɗi bai daidai ba, a kai kai ne mai daidai. Kuma Allah maɗaukin sarki cewa wa fawqa kullu dhi ilmin alimun. Duk yadda kake, to akwai na gaba da kai. Kai ma da kace bai iya ba, bai iya karantawa, kai ma akwai wanda ya wuce ka. Ka ce shi bai iya ba ko, to kai ma din akwai inda za a je sai dai ka tsaya, ka bar wani ya wuce. Haka labarin karatu yake. Don haka kowa yana yin abun da zai iya ne, kuma kahin a bar duniya kowa zai yi iya abun da zai yi ya ƙare bakin abun da aka ɗiban mashi. Malam Jafar ya yi iya abun da zai yi nashi ya gama. Malam Albani ya yi iya abun da zai yi nashi ya gama. Malam Idris Dutsen Tanshi ya yi iya abun da zai shi ma ya gama ya wuce. To kai ma da kake cewa bai iya ba, ka yi naka, kai ma za ka wuce. Shi ma da yake cewa zai iya, ya yi nashi, shi ma zai wuce. Ba haka ba ne? Da haka ni wannan jayayyar gaskiya suna jawo mutane matsala. Malaman ƙasar nan suna jawo mutane matsala gaskiya. Har ma ka ji wani ɗan fim ya hito yana maganganu a kansu, yana zage-zage a kansu. Kaga babu daɗi. Da haka gaskiya a yi haƙuri kawai da wannan magana, a ƙyale ta. Ba ta da kyau, ba ta da daɗi. Allah ya ba shi nasara, Allah ya sanya ya iya, Allah ya ba shi ƙoƙarin iyawa ya karantar da al'umma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.